Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu dan tattauna game da wani abu da naga yana yawo a media. Na dan bibiyi abin, sai na ga ya dace in dan mana wani transarwa a kansa. Na ji labarin wani malami da aka kama shi a ƙasar Burkina Faso, wanda Ibrahim Traore ya sa aka kama shi. Me ya faru? Wannan malami yana doktora ne, doktora ne. Akwai wata doka da aka saka a ƙasar Burkina Faso, da aka sa wannan doka wanda yake da alaƙa da wuraren ibada. Su wa'innan malamin da shi da mabiyansa, an ce malami ne salafi, yana ƙoƙarin karantar da sunna sosai da yaƙan bida'a. So amma ya samu matsala ta wannan ɓangaren. Ina so in tuna sunansa ne, shi yasa kuka ji nake ɗan slow. Dr. Muhammad Ishaq Kandu ko Kindu ne ko Kandu dai, ga dai shi nan sunan kenan. Malami ne da za ku ga yana yawan lakca a me sunan shi a cikin wannan ƙasa. Me ya faru aka kama shi? Na bibiyi ƙadiyar a wasu shafi na Larabawa, kuma galibi lakcan shi yana yi da Turanci ne, da Larabci kai. Abin da ya faru shine shugaban ƙasan Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi wani doka da yake da alaƙa da wajajen ibada, inda ya sa dokan cewa duk guraren da ake ibada baya buƙata a yi a taru a kai matakin da za a zo a shiga titi ko hanya a tattare gurare, a inda ya sa dokar cewa duk inda za a yi ibada ya zama gurin da ya shafi wajen ibada, duk wajen da ya fita daga iyakan da aka ware a ibada to ya karya doka. Wannan shine kaman yadda na ga ana yadawa sosai. Sai ka san shi al'amari irin wannan, dole kana buƙatan, wato idan ka ji ɓangare ɗaya, ka ji ɗayan ɓangaren. So ɓangaren dai da muke ji ake yadawa shine ɓangaren su hukuma, amma har yanzu ba mu ji ɓangaren shi malamin ba. Na farko dai wannan malami an kama shi, an kulle shi. Na biyu, shi malamin ya yi against ɗin wannan doka, a inda ya nuna gwamnati bata isa ta ko ba su yarda da wannan doka ba, kuma ba za su yi ɗa'a akan wannan doka da suke ganin ya saɓa wa tsarinsu ba, wanda shine ya haifar da cece-kuce har ya kai ga an kama shi wannan malami. Bayan an kama shi ne sai ɗalibansa suka taso suka fito suka nuna cewa su ba su yarda ba, su sai an sako masa malamin. Suka zo suka yi hayaniya a ofishin 'yan sanda, wanda ta kai ga sojoji suka zo suka kama su. Da sojoji suka zo suka kama su, sai suka je suka mayar da su kaman suka sa su a training, aka sa su training ɗin dole, aka fara koya musu aikin soja na dole domin su wa ƙasa aiki. Wannan sun mai da shi a matsayin uquba na rashin bin dokan wannan ƙasa. To, wannan al'amari bayan ya faru, kowa na ta tofa albarkacin bakinsa. To shin a wace fuska za mu kalla abin? Za mu iya cewa kowane ɓangare suna da nasu kuskura. Idan har abin da ake yadawa haka ne, ko a nan Najeriya muna da irin waɗannan matsalolin da za a ga an wayi gari sallah za a yi, amma za a ga sallah yana iya bayuwa ga tara titi. Wataƙila wani ya yi sallah a wani guri ƙarfe 1, ya zo ya tadda wata masallaci suna sallah ƙarfe 2. Dole zai zo duk uzurinsa sai ya jira 'yan ƙarfe 2 nan sun gama sannan ya samu hanyar wucewa. Ba fa inda addini ya ce a yi haka. Duk inda suka waye suka ci gaba a sha'anin addini, za ka gaba a wannan. Haka ana samun coci-coci. Sometimes hakan yakan haifar da rikici na addini tsakanin wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba. Musamman wanda suke neman ƙofan da za su soki addinin musulunci, su zagi malamai, su zagi addini, har bidiyo suke su yada. Muna da wani bidiyo da wata yarinya da bidiyoyi kala-kala wanda har ya kai ga an yi dambe, an yi faɗa. Ya faru a gurare da dama a yankunan Najeriya. Duk da kasantuwar ba masallaci kaɗai ke da irin wannan matsalar ba.
Akwai gurare da dama na ibada na coci-coci su ma da suke da irin wannan matsalar, amma dai sai dai an fi sa wa guraren ibadan musulmi ido. Kasantuwar guraren ibadan musulmi ya fi ɗaukar jama'a fiye da guraren ibadan waɗanda ba musulmi ba, saboda mu muhimmancin addinin mu yana gaba da wato ainihin komai na duniya. To mu duba wannan abin a fuskan addini tukunna kafin mu zo mu duba shi a dokar ƙasa. Addini ya yarda saboda za ka yi addini ya zama sai ka takura ma wani ko ka cutar da duniyar wani ko rayuwar wani? Addini bai yarda da wannan ba. Domin annabi Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba mu sanya muku kunci addini ba. Wannan addini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ke cewa addini yana da sauƙi, babu wanda zai wato ainihin tsananta akan wannan addini face wannan al'amari na addini sai ya gallabe shi, ma'ana sai ya zama mashi fitina da masifa. Addini ana yin sa ne tsaka-tsaki, gwargwadon damar da ake da shi, gwargwadon yadda dama ta bayar. Shi yasa za ga Allah ta'ala yana cewa fattaqullaha mastata'tum. Me yasa Allah ya faɗa haka? To da yasa akwai matakin da zai yiwu ba za a iya yin yadda ake buƙata asali ba saboda yanayin takura da ake ciki. So dole sai an yi, ba dole ba ne idan ka zo masallaci waje ya cika ka ce a lalai sai ka yi sallah a wannan masallacin, je ka wani masallacin da bai cika ba ko suke da haraba mai kyau. Akwai masallacin da zaka je ka same su masallaci ne suna da haraba cikakke, wanda wannan bai cutar da mutane kuma duk yawan mutane na ɗauka. To idan har ka je wani masallaci kaga lokaci kaza idan ka je an cika, to akwai buƙatar mutane su zama suna da tunanin su canza masallaci, su tafi masallaci kaza ana sallah ƙarfe kaza ne. Ko kuma idan ya kai gama za a yi sallah akan titi ne, to ya zamana an yi tsarin da ba za a rufe hanyar wucewa ba, ya zama cewa ana iya ba da dama a wuce din, ba wai a ce dole duk wanda zai zo ya wuce sai ya haƙura da duk wata buƙatar shi ba. Mai yiwuwa da ko wani emergency za a kai shi asibiti, dalilin tara hanyar ku ya riga ya shiga wani halin da ƙila ya mutu, wata naƙuda ne da sauransu, komai na iya faruwa a wannan lokaci. Wannan yana iya bayuwa zuwa ga waɗanda ba musulmi ba su dinga makallan addinin mu addini ne takura, ya zama komai muna yin shi bisa doka da oda. Wannan ina mana magana ta Najeriya kenan, kuma a addinance ma ba a yarda da hakan ba. Idan akwai dama, idan har an sami irin waɗannan matsaloli, masallaci na ɗiban jama'a, ana iya zuwa a yi tunani mai kyau ta hanyar siye gurare ko shaguna ko kuma gidajen da suke maƙwabtaka da wannan masallaci domin faɗaɗa masallaci. Domin haka aka yi a zamanin manzon Allah. An faɗaɗa masallacin Annabi ta hanyar shigar da gidansa ciki. Shi yasa za ga kabarin annabi kana ganin shi kama a masallaci, ba a masallaci yake ba, ɗakin Nana Aisha ne. Barin faɗaɗa shi ne duk sai ya cinye gidan annabi. Sayyidina Usman ya sake siyan wasu filaye da ke maƙwabtaka da masallacin Madina, ya zo ya sake faɗaɗa masallacin. Duk saboda menene? Saboda musulmi su yi sallah cikin kwanciyar hankali, kar a shiga haƙƙin wani. Ana iya samun masallacin da za ka ga mutane na sallah, ka gansu sun yi layi har ƙofan shagon wanda ba musulmi ba, za a tsayar mai da kasuwancinsa, a tare masa ƙofar shago saboda ana ibada. Ba inda musulunci ya ce ai wannan. Dole akwai buƙatar mu yi abubuwan mu bisa tsarin yadda addini ya tsara shi. But in su wa'incan ba za su kiyaye ba, wanda ba musulmi, mu kiyaye, saboda addinin mu addinin zama lafiya ne. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye. Na yi sallah a cikin gari wata rana, Annur ne Mosque. Latti na yi, na zo na sai na ce bari mu tsaya Annur in sallah. Daidai lokacin wallahi an fara sallah, na yi alaura. Tsarin yadda na ga ana ibadan ya burge da saboda titi ne amma ba a tara hanya ba. Duk za ga mutane 'yan makaranta mata a cikin mota da sauran suna ta wucewa abin su, ba wanda ya tare musu hanya. To haka ake so ya zama na cewa ana kula da haƙƙin kowa, saboda haƙƙin maƙwabtaka wajibi ne a kula da shi. To wannan ɓangaren kenan. Su kuma ɓangaren wa'innan mutanen da suka ɗauki zafi, to yana da kyau mu ustazai mu ɗauki darasi tun daga kan rikicin Boko Haram. Yanzu irin wannan ne sai ka je ka ga yanzu ya haifar da wani tashin hankalin da za a ta kashe-kashe, in ba don ma mulkin soja ba ne. To da sai yanzu a ƙarƙashin wannan za a je a ƙara tunzura su. Ƙarshe abin da ya faru da su Muhammad Yusuf, duk wanda fa ya san rikicin Boko Haram, akan hulan kwano fa aka yi rikicin Boko Haram. Kan hulan kwano dai daga sani. Me yiwuwa wanda suka ba su da wayo lokacin ba su sani ba, dan da dama wasu ana magana rikicin Boko Haram wanda samari ne yan tasowar yanzu, sai su ta tunanin menene silanta. To silanta in baka sani ba, galiban hulan kwano ne da aka ce a saka, doka ne. Sun mamaye su suka ce ba za su saka ba.
Wannan ai dokar ƙasa ce, ba za su bi ta ba, Allah ya ce ai ba. Wanda wannan shi wannan hulan kwano kuma lafiyarka ce, yana da alaƙa da lafiyarka. Doka ce gwamnati ta yi saboda sa belt, shi ma doka ce ta ƙasa, ba doka ce ta Allah ba. Za a ci taron kan baka sa ba saboda ana so a kula da lafiyarka. Haƙƙi ne gwamnati da ba hanyar da za ta kula da lafiyar mutane da rayukansu da dukiyoyinsu. Suka ce ba za su yi ba. Ƙarshe wannan abu ya haifar da yaƙi, har zuwa yau rikicin Boko Haram bai kare ba. Aka kakkashe na kashewa, aka kashe wanda ba su ji ba su gani ba, aka wulaƙanta wanda za a wulaƙanta. Yau me ya haifar? Kaskanta addini, wargaza addini. Ƙarshe abin ya zo ya kai matakin da yanzu duk wanda ma suka taso da niyya za su jaddada addini, to sai a dinga alakanta su da Boko Haram. An kusa kaiwa matakin da an so a hana karanta duk ayar jihadi a ƙasar nan, sai da aka so a kai wannan matakin. So ba yanzu wayannan in ba dan an ce mulkin soja ba ne, to me zai je ya faru? Abin da zai je ya faru kenan. Ƙarshe su dosa da makami, a zo a fara faɗa-faɗa, kafin ka ce shi kenan an ƙirƙiri wata ƙungiya mai kamanceceniyan Boko Haram, sai ta ƙara faɗi, sai makiya su zo su ɗauki nauyi, wasu bara gurbi, wasu mutane baƙi, ga wanda suka zo da wasu manufansu daban, sannan kuma ga manufar da aka zo aka ƙara jona ta daban. Suka zo suka ce karatun boko kafirci ne, aikin gwamnati kafirci, daga kan hulan kwano fa duk abin ya ƙara faɗi. So wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu ringa ɗaukan darasi akai. Idan malami ya wani abin da aka kama shi, to ba tashi hankali ba naku ba ne. Ku bi ka'ida da doka da ka'idoji. Ba za ku shiru ba, amma za ku fito ku yi against cewa ya kamata a malamin ku adalci. Wannan bin da za ku yi a hankali, to shine zai ba da daman a sassauto, sai a zo a zauna a teburin sulhu, sai a fahimci juna. Amma sai ku je ku tada hankali, gwamnati ne ba za ku yi fara da ya fito ga abin da ya je ya jawo. Kuna masu addini, ga yadda aka mayar da ku, aka tozarta ku a idan duniya. So irin wannan ya kamata mu ɗauki darasi a matsayin na masu koyon addini. Za mu yi addini ne gwargwadon damar da muka samu kanmu a cikinta, saboda Allah ba zai tambaye ka wani al'amari na addini da kai baka samu dama akai ba. Me yasa sallah ma kanta da Allah ya ce in ba za ka iya a tsaye ba, Allah ya ce ka zauna, yanzu Allah ya ce ka zauna, har a zaunan ba zai baka kwanta. Duk saboda menene? Saboda a kiyaye al'amuran da mutum kar ya je ya yi wasu al'amura da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. So kullum wannan abin da na gan shi, sai na ga yana man kama da kadiyar Muhammad Yusuf, bincin mulkin soja ne, to zai bayu zuwa ga ana faɗin kuma ko a zahirin abin da ya bayyana mana kenan. Dan ba mu san ɓangaren su me ya faru ba, amma dai abin da ya bayyana ce na laifin da suka yi kenan. So muna fata Allah ta'ala ya kare mu, shi wannan malami Allah ya kubuto da shi, kuma Allah ta'ala ya ba mu daman gyara kurakuran mu, mu bi al'amura a hankali, za a isa inda zake buƙata a isa insha Allah ta'ala. Allah kuma zai cika addinin sa ko da kafirai ba sa so. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.